Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Sakatariyata. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Sakatariyata ya ƙunsa. Sakatariyata, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Idonsa ya rintse, lokaci guda kuma ya daka tsawa. Fice min daga nan. Gigicewa yarinyar ta yi, jikinta yana rawa, sai da ya sake yi mata magana cikin tsawa. Ki fita daga ofis ɗina na ce. Sannan ta fita daga ofis ɗin a birkice. Ya yi tsaki tare da jawo wayar landline ya danna kira. Cikin muryar shi mai ɗauke da amo ya ce, "Anas, I need another secretary." Bai saurari mai zai ce ba ya ajiye phone ɗin. Ya ja tsaki sannan ya fara latsa laptop da ke gaban shi. "Ehen, me ya faru?" Matashin saurayin ya tambayi yarinyar da ke harhaɗa files ɗinta tana share ƙwalla. Ta ɗago jajayen idanuwanta ta kalle shi, ba tare da ta ce komai ba sannan ta ci gaba da abin da take yi. A hankali ya ce, "Don Allah ki daina kuka, zan yi magana da shi." Ya wuce cikin katafaren ofishin da ya fi kowanne girma a cikin kamfanin. Har yanzu aiki yake yi. Shi ya sa ko da ya ji alamar buɗe ƙofa bai ma ɗago ya ga waye ba. Ya san sarai mutum ɗaya ne zai iya shigar masa ofis karan gatsau haka. Meye ne yake damunka? Wai kai kowane lokaci ba za ka iya haƙuri da juriya da zama da mutane ba? Yanzu me ta yi maka don Allah? Ya fi minti 2 bai ce komi ba, kuma bai ɗago ba. Najib, magana fa nake yi. Sai a lokacin ya ɗago kyakkyawar fuskar shi ya ce, "Oh, na ɗauka ƙara ka kawo ai." Ya ja kujera ya zauna sannan ya kalli Najib ya ce, "Wannan kuma meye matsalarta?" Kamar abin da Najib ɗin ke jira kenan ya fara kwarwa. "Wannan yarinyar kamar kurma? Imagine jiya na ba ta report ba ta yi ba, wai ta manta. Yau kuma na ba ta wani, ta je ta yi min shirme." Ya isa haka, ba sai ka kai ƙarshe ba. Na san ƙarshen labarin. Yanzu ya kake so a yi? A canza ta. Maybe wannan karon ka kawo namiji. Kamar da gaske. Sakatare biyu kafin wannan ba maza ba ne? Su ma ba korarsu ka yi ba? Najib ya ɗan haɗa rai ya ce, "Look, ka san yadda nake son aikina. Ba na son na haɗa shi da komi. Ba na son shirme. Na ji za a nemo wani. Amma gaskiya Najib, wannan lokacin ka yi haƙuri da koma wane ne." Yallaɓai Anas, na ji na amince, sai me kuma? Anas ya yi dariya ya ce, "Duk yadda ka ce, injiniya." Waya ce ɗaure a kunnenta lokacin da ta tsaida mai keken, sai da ta zauna sannan ta ce, "Muda Lawan," ta ci gaba da waya, wanda duk rabi masifa take yi. Tana ajiye wayar ta kalli ƙeyar mai keken ta ce, "Nawa ne?" 150, ya faɗi hankalinsa na a tuƙin da yake. Hala ka fara fashi da makami ko? Mai keke ya tunzura ya ce, "Ban gane maganarki ba. Idan na baka 80 ka sa makami ka ƙwaci sauran kuɗin. Gaskiya 'yan mata idan ba za ki ba da 120 ba ki sauka." Yana magana yana rage gudun keken. Sai ka zo ka fitar da ni ai. Mai keke ya ja kekensa ya tsaya. Sauka, don ba zan je a ₦80 ba. Duniya da 'ya'yanta, idan na sauka a keken nan na zama turmi. Ta daka masa tsawa. Za ka ja kekenka mu tafi ko dai? Mutumin da ke gefenta ya ce, "Mai keke, mu je zan biya kuɗin." Sai a lokacin ta kalli mutumin. Saurayi ne don aƙalla ba zai wuce shekara 29 zuwa 30 ba. Ta ce, "Yawwa shishshigi, an gaya maka ban da 150 ɗin da zan bayar ne? Allah ya ba ki haƙuri." Ya faɗi yana kau da kai gefe, saboda yacce ta tsare shi da manyan idanuwanta. Ba zan gaya maka ba, sunana ba haka nan ba. Zan ba ka lambata ba don na san dalilin shishshigin kenan. Murmushi ya yi ba tare da ya kalle ta ba. Mai keke ya ci gaba da tafiya. A hankali mutumin ke satar kallonta, sai dai ita hankalinta ya karkata ne kan wayarta. Can ta lura ya zuba mata ido. Ta ɗago idon da sauri ta ce, "Malam, kallon ya yi yawa. Idan idonka bai faɗo ba zan ƙwaƙule shi da kaina." Mai keke ya fashe da dariya. A zuciyar shi yana mamakin masifar budurwar nan. Har aka iso inda za ta sauka ba wanda ya tanka mata.
Tana sauka ta fito da ₦200 ta miƙa wa mai keke, ta ce, "Ban 120." Mai keke ya ce, "Oga ya biya miki duka kuɗin, can ta matse muku," ta faɗi tare da maida kuɗinta cikin fas. Ta ƙarasa wajen park ɗinta tana tafiya tana waya, yayin da hayaniyar masu mota ke tashi a tashar. "Don Allah baiwar Allah ki saurare ni," ta ji an faɗi a bayanta. Ta juyo a tsanake. Sai aka yi yaya? Yacce ta yi maganar da faɗa-faɗa ya sa ta ƙara burge shi. Ya yi murmushi ya ce, "Sunana Rayyan. Kar ki min fassara, amma idan ba za ki damu ba ko zan iya sanin sunanki? Please." Ya yi maganar yana haɗa hannunsa alamar roƙo. Ai dama na san dalilin biya min kuɗin kenan. To ba zan faɗi sunan ba. Cak ta tsaya lokacin da aka ƙwala sunanta. "Aisha Mai Gwanjo." Ta juya ba ta ga mai kiran ba. Ta yi tsaki. Wani saurayi ne ya ƙaraso a kan mashin ɗinsa yana murmushi. "Allah ya ja zamaninki 'yar kasuwa." Sai a lokacin ta gane shi. "Sabi'u Inuwa Manzo," ta faɗi tana mai da hankalinta gare shi. "Aka ce kina Yola, ya na gan ki a Bauchi?" "Wallahi na je gida biki ne, yanzun ma nake son komawa Yolan. Kai fa ina aka tura ka?" "Sun tura ni Ilorin amma na relocating na dawo Bauchi. Kin san mutum mai iyali sai a hankali." "Yola?" Mutum ɗaya ake kira. Ta yi saurin sallama da Sabi'u Inuwa Manzo ta wuce wajen motar. Har Sabi'u zai wuce Rayyan ya tambaye shi sunan Aisha da lambarta. Sai da Sabi'u ya sha dariya kafin ya ba shi lambar, bayan da Rayyan ɗin ya yi masa bayanin masifar da ya sha shi da mai keke. Sabi'u ya ce, "Ai in dai Aisha Farida Salihu ne to kaɗan ka gani." Tana shiga makarantar aka ce firinsifal na neman ta. Ta sani, saboda tafiyar da ta yi ne, don haka hankali kwance ta wuce ofis ɗinsa. Da mamakinta sai ta ga ashe neman saboda wasu 'yan mata 'yan aji shida da ta daka ne kafin ta tafi. Ba ta ba shi haƙuri ba balle ta nuna ta yi nadamar abin da ta yi. Sai da ta bari ya gama masifar shi ta ce, "Mr. Principal, dududu saura sati 3 na bar makarantar nan, yara kuma na dake su ne saboda raini da izgilanci da suke yi mini. Ko gobe suka sake zan dake su don ni ba sa'arsu ba ce. Idan ba don Yasir ba ai da tuni mun rabu da ke. Aisha, tun da kika fara bautar ƙasa a makarantar nan koyaushe ana complain ɗinki. Zan iya tafiya?" Firinsifal ya girgiza kai. "Kai kai kai, wannan mijinki ya shiga uku wallahi." Lokacin da aka tashi break ta haɗu da Yasir a staff room. "Tawan ya kike? Gida ya karɓe ki fa, sai wani ƙyalli kike." "To me ya fi raina?" Kujera ya ja zuwa kusa da ita kamar kullum, yana ƙoƙarin shawo kanta. Sai dai kamar kullum ɗin zancenta ɗaya ne. "Mun kusa gama bautar ƙasar nan fa, Farida ki taimake ni ki amince da ni." Ya faɗa haɗe da haɗa hannuwansa biyu alamar magiya. Yasir kenan. Soyayyar talaka da mai kuɗi a Najeriya a'a. Wahala kawai zan sha, ni kuma ban shirya ba, balle kai da kake ɗan ɓare-ɓaren nan. Ina, zaman zamana iyayenka su turo min Yasin mai walƙiya na bi duniya. Yasir ya sa dariya, sai da ya mai isarsa ya ce, "Wallahi shi ya sa nake ƙara son ki, ba kya rabuwa da abin dariya." "Yanzu miye kuma Yasin mai walƙiya?" "Ka fi ni sani sarai." Yasir ya ci gaba da dariya. Wace ce Aisha Farida Salihu? Malam Salihu ɗan ƙaramar hukumar Wase ne da ke jihar Filato, sai dai tun yana ɗan shekara 18 da ya ƙare sakandare ya dawo cikin Jos da zama. Sana'arsa sai da kayan gwari ya fara kuma alhamdulillahi yana samu. Su biyar ne a wajen mahaifinsu wanda ya jima da rasuwa tun yana shekara 7 a duniya. Shi ne na huɗu a gidan, kuma su biyu ne maza. Babban yayansu Musa shi yana Kano, inda yake kasuwancinsa a can, sai yayunsa mata, Halima, Asma'u da ƙanwarsa Fatima, wanda a lokacin duka sun yi aure. Shekararsa 5 a Jos ya yi aure. Amina 'yar Jos ce, domin iyayenta a nan suke da zama tun shekara da shekaru, sai dai asalinsu Fulanin Dukku ne da ke jihar Gombe. Shekarar Amina 15 aka yi auren, wanda a lokacin JSCE kawai ta kammala. Suna zaune da Salihu lafiya cikin so da ƙauna har wata 8, kafin mummunan al'amari ya faru. Tana zaune ta shirya abincin rana ta tsara kwalliya tana jiransa, saboda koyaushe Salihu a gida yake cin abincin rana. Ta ji sallamar mutane daga waje. Ta sa mayafi ta fita, inda ta ga Alhaji Nuhu ne wanda suke haya a gidansa, da kuma Yusufu, wanda rumfarsa ke kusa da na Salihu a kasuwa. Yanayinsu kaɗai ya tabbatar mata akwai matsala.
A hankali Alhaji Nuhu ya sanar mata Salihu ke asibiti ya yi hatsari. Cike da tashin hankali ta bi su asibitin, inda Salihu ke kwance rai a hannun Allah. Da asuba Salihu ya cika, wanda sanadiyyar haka ya sa Amina suma, da ta farfaɗo ma dai rikicewa ta yi, wanda da ƙyar Nanna wato mahaifiyar Aminar ta shawo kanta. Sai da aka yi bakwai ɗin Salihu Nanna ta fahimci Amina ciki gare ta, wanda ko Aminan ba ta san da shi ba. A hankali Amina ta dinga renon cikinta, wanda Inna mahaifiyar Salihu take matuƙar farin ciki da cikin. Tsakar daren ranar Alhamis Amina ta tashi da naƙuda. Aka kira wata nas da ke ƙasan layinsu. Zuwa asuba ta haihu. Ta samu ɗiya mace. Aisha Farida aka sa mata, saboda sunan da Salihu ke cewa zai sa wa 'yarsa ta fari kenan, saboda sunan innarsa Aisha, ya ce zai haɗa da inkiyar Farida. Amina ta ci gaba da renon Aisha Farida a gidansu, tana son ɗiyar tata sosai, ko kaɗan ba ta mata karar 'ya'yan fari irin na Fulani. Shekarar Aisha Farida 2.5 Baba ya fara yi wa Amina maganar aure. Saboda a lokacin akwai manema da yawa da suke son ta, duk ciki ba ta da zaɓi, don ita tun Salihu ba ta kuma sa soyayyar wani namiji a ranta ba. Cikin manemanta Baba ya zaɓa mata Malam Haruna, wanda shi ma mutumin Dikko ne, yana ɗinki, matarsa ɗaya da yara shida. Lokacin da Amina za ta tare Inna ta so a bar mata takwararta, sai dai Amina ta nuna ba ta son hakan, don a ganinta Farida ta yi ƙaranci a raba ta da uwarta. Ba laifi Haruna na ƙoƙarin nuna adalci tsakanin matansa, sai dai Laraba sam ba ta da haƙuri, kullum cikin tsangwamar Amina da 'yarta take yi. Amina za ta lamunci komai amma idan a kan Farida ne ba za ta bari ba. Wata rana Amina ta dawo daga unguwa lokacin watanta 8 a gidan, ta samu Laraba na dukan Farida. Tsabar wahala sai da yarinyar ta suma, amma haka Laraba ta ci gaba da jibgarta. Da gudu Amina ta yi kan 'yarta tana ihu. Daga asibiti dai Amina gidansu ta wuce ta yi yaji. A ranar Haruna ya zo biko, sai dai ta nuna masa matuƙar za ta zauna da shi to dole ne ya raba musu gida. Yayyai da ita ta ƙi canza ra'ayinta. Daga baya ya yarda da hakan, har ya kama mata haya ɗaki ɗaya a wani gidan haya a Tudun Fera. Ana saura kwana ɗaya tak ta tare saboda har an je an jera mata kayanta, sai ga Haruna ya zo neman ta da yamma. Ta fita ta same shi a ƙofar gida. Bai amsa gaisuwarta ba ya damƙa mata takardar saki ɗaya. Ba dalili ba komai. Ƙarshe dai yacce aka je aka jera kayanta haka aka dawo da su gida. Ta ƙare iddarta ta ci gaba da zaman gida. Da tana da hali ma makaranta za ta koma, sai dai iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne. Kuɗin makarantar Farida baffanta Musa ke aikowa, tare da kuɗin buƙatunta duk wata. Ya so ya ɗauke ta sai dai Amina ta ƙi, musamman da ya maida Inna zuwa gidansu a Kano. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.